A samu wuri a zauna, ashe mutane suna so. Ashe suna so. Ta, da Allah a samu wuri a zauna. A samu wuri a zauna. Su ne ya sa muka samu jagaliya za su yawa. Wasa comfort na masu kuɗi ne. Wasan duka na masu kuɗi ne. Idan aka saki kai ya zama arha, kowa shiga zai yi banza suna mana fitina. Amma ranar final ₦5,000 za a biya, wanda ya ga dama ya zo, wanda ya gama ya tsaya baki wancan baki gate. Ranar final kuɗin gate ₦5,000, kuma zai kalla a mutu. Haka, ai magana da magana gaskiya ne. Kuma mun sa jagaliya ta yi yawa. Yawa 5,000 a ba 10 ba, biyar biyar ta isa.
Jama'a masu kallon mu, wato kai tsaye dan ba ne za a fafata dan na biyu kenan wanda za a fafata tsakanin Yar Mage da shi da Garkuwar Cindo, wanda a wannan wasa,
Makaɗa sai za mu je ga dambe. Garkuwar Garkuwar Cindo, ɗan shekara 26,
wato a wannan wasa, wato Garkocin da shekara 26 da bai dan birnin Kebbi, dan karamar hukumar Zuru, garin Takalafiya, yana wakiltar ƙungiyar da mata Gura Mada.
Suru Local Government, Taka Lafiya, Gudun Mada daga hannunka.
Gashi nan ya daga hannunsa yana tafawa.
Ibrahim Sa'idu, Yar Mage, ɗan shekara 21, ɗan jihar Katsina, Katsina City ba kuɗe daga hannunka.
Sai Ibrahim Sa'idu Yar Mage, shekararsa 21 na dambe, dan jihar Katsina, cikin garin Katsina, wani wakiltar gidan ta kuda, wato an masa babban tafi a wannan wasa.
Ta, na nesa zaburo kai kallo. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na nesa zaburo kai kallo dan mata. Wai sun kare ne?
Za ku ga yadda Garkocin da ya shigo cikin karshashi da ƙwarin gwiwa.
Ga sun kare irin dan mata ne, amma akwai kuya kuya Dan mata beli baya hana shari'a.
Wato shi Garkocin da wannan dan wasa ne wanda yake juya farmaki kuma yake da farmaki da gogewarsa na dambe, wanda Yar Mage wannan za mu iya cewa shine haurawansa wannan fage ta farko, wanda wannan wasa da ya kai tuni Ramadan Garba ya samu nasara ya tsallake wato zagaye dab da na ƙarshe a wannan wasa, wanda tuni Ramadan Garba ya kai zagaye na ƙarshe a wannan wasa da aka masa dara biyu, wanda za ku ga inda Garkuwar Cindo yake zagayawa cikin karshashi a hannunsa, inda shi ma a ɓangarensa inda
La ilaha illallah. Da Allah ya gyara wannan, da Allah ya gyara nan, da Allah ya gyara nan. Ai a ku saboda mun da kalla kai. Eh, sallah ko wuri a baya. Ku dan gyara, ku dan hada haka. Ku dan hada haka. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Sarki. Sarki da yan mage. Subhanallah. Ina kuma ce to yanzu. A saurara, a saurara makaɗa.
alƙali da Zaki Aminu shi ne zai busa wannan fafatawa na wannan dambe.
Mai girma special advisor na zaune yana so ya je gida ya sallah. Da haka ku saurara mana da Allah. Na Sokoto Tambuwal, kai zaka kuma tattawa wannan damban.
Dambe
To jama'a, yanzu dai na yarda Kano ita ce jami'ar dambe, na saki na yarda.
Garkocin Do, Garkocin Do, Garkocin Do shine da mara shudi,
Shi kenan. To,
Yar Mage shine da maraja, wanda sarki Yar Mage, wanda Garkocin da daunan ba ne.
Garkuwan Cindo, ka yarda da lokaci. Kai nawa ne, ɗan mage nawa ne.
Garkocin Do, eh,
Ɗan mage daga Katsina, sarki Garkuwan Cindo daga Kebbi.
Garkocin Do, dambe Garkocin Do yana lilo ni yayin da zai farmaka a jikin Garkocin Do. Yar Mage, Yar Mage, wanda tuni da Ramadan Garba awo guda yawa Shaban
Lokaci ba ƙarya ba ne. Shi kuma 2 miliyan naira.
Ramadan ya samu nasara akan Shaban Yar Mage, wanda Garkocin Do zuwa sa wannan waje bai taba zuwa wajen da bai ɗauki wannan wasa ba.
Garkuwan Cindo young little ɗan mage, lanky and experienced and God
Garkocin Do, Garkocin Do,
ɗan mage, he has no fear of garkuwan.
farmaki mai kyau, garkuwa, Garkuwa Cindo, Garkuwa Cindo, garkuwa, Garkuwar Cindo ya samu dama, farmaki mai kyau. Yar Mage ya farmaki a waza, kuma in yi haka ya nutsar waɗannan ba kenan. Yar Mage,
Sarki
Yar Mage, wanda tun da ya farmaki cikin Garkocin Do, Yar Mage ana nuna masa gogewa ne ta dambe.
mai wannan dambe,
Garkocin ya canja tsayuwa, Yar Mage ya sauya tsayuwa.
martabar dambe ta dawo, al'adar mu ta dawo. Na gaba su zamna, na gaba dan Allah su zamna.
Yar Mage, Yar Mage, Garkocin da ya tashi mai kyau inda ya bugi garku, ya bugi Ramad, ya bugi Yar Mage.
Garkuwan Cindo da ɗan mage duna ne. Duk wanda Allah ba sa'a dodo take gare ni.
Yar Mage, Yar Mage, Yar Mage ya sake tsayuwa.
Amma ku sani wanga matsiyaci na arewa akwai bura uba fayin. Kuma kanawa na gane wallahi kuna tsari. Yanzu ni na saki, na yarda na a jami'a. Ka saki mai gida kan boy. Na saki.
Garkocin Do, Garkocin da na neman inda zai farmaka, 'Yar Mage faɗi.
Eh, ni.
Shi ma 'Yar Mage na neman inda zai farmaka, garkocin da ya faɗi. 'Yar Mage hular saki.
Dan mage tsohon shege. Yaro ne da
Dan mage, dan mage ya karya tsaron. Wato 'Yar Mage shi ma ya rama wani gundun bala.
Damben naira.
Garkocin do, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage a wasa.
Kai ma kai misin testing.
'Yar Mage ya rasa wannan dama.
Da sarki ka bari sarki ya dawo.
Hey, hey, Aminu.
Damben mai martaba gwamnan jihar Kano.
Garkocin do.
Na naira miliyan 2.
'Yar Mage, na gaya muku cewa garkocin do dan damba ne mai ɗaukan farmaki mai kyau.
Da ɗan mage.
'Yar Mage kuma damba ne mai farmaki mai kyau. 'Yar Mage ya shiga, garkocin da ya ɗauke wannan farmaki.
And gentlemen, we are demonstrating
'Yar Mage. Garkocin do, muna kawo muku yadda take wakana ne a nan gidan dambe wanda ake fafata tsakanin garkocin do.
Of His Excellency the Executive Governor of Kano State.
Alkali da suke ci a ji a sha ruwa a dawo a zagaya na farko.
Nothing to talk about. Garkuwa trying to
Garkuwa ya yi ƙoƙari.
Executive Governor.
Garkocin da dan gura mada wanda an fara wannan wasa a shekara ta 2016, da garkocin da ya ɗauki wannan wato kofi a 2018, wanda garkocin da yana neman ya riƙe matsayinsa, ya kame matsayinsa, kuma dan dabba ne mai hankali ake, wanda dan mage yana aunawa ne. Wato zuwa sake da na farko wannan dama wanda garkocin da ya hana 'Yar Mage sakar da bashi dama ya masa zababbiyar farmaki.
Excellency the Executive Governor of Kano State.
Yar Mage. 'Yar Mage, garkocin do, 'Yar Mage yana awo, garkocin do ya hana 'Yar Mage sakar da ba 'Yar Mage dama, yana ƙoƙarin ya riƙe sararsa da damarsa.
The lanky,
'Yar Mage.
Determiner,
'Yar Mage yana awo. Garkocin do, 'Yar Mage.
Of all Nigeria.
Garkocin do, 'Yar Mage, dama na ce mutum ne wanda ke a zababban kaucewa farmaki. Garkocin da 'Yar Mage wanda tuni da Ramadan Garba ya samu nahara ya wuce, yana jiran guda ɗaya daga cikin wayannan 'yan wasa, ko garkocin da ya fito ko kuma 'Yar Mage ya fito a wannan wasa dab da na ƙarshe da ake fafata tsakanin garkocin do, 'Yar Mage.
Has gone into the
'Yar Mage na neman inda zai farmaka, wato babu koyi na hannun 'Yar Mage, haka babu koyi na hannun garkocin do. Garkocin do, garkocin da dan gura mada ya ki ba da dama kowace iri wa 'Yar Mage ya ratsa, wanda 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato garkocin da ya hana shi dama ko ta kuda,
This is the true culture. To be strong.
garkocin da ya hana 'Yar Mage dama ko ta yaya, wanda gogewa ke nuna masa. 'Yar Mage, 'Yar Mage.
What we are seeing, what we expect to see.
'Yar Mage. 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato rikiya mai kyau wanda 'Yar Mage ya kokkofa a wajen sarki garkocin do har so biyu.
Garkuwar Chindo from Kebbi State.
Wato dabba ne garkocin do, 'Yar Mage, 'Yar Mage a waza, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage ya samu dama, ya samu dama, ya samu dama, amma garkocin do, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage a waza, 'Yar Mage, wato garkocin do, 'Yar Mage, wanda 'Yar Mage ya samu a waza garkocin do, garkocin do, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage, wato garkocin da a waza yana ɗaukan duka. 'Yar Mage.
Garkuwar Chindo.
'Yar Mage, 'Yar Mage ya samu kware-kwaren dama kuma bai yi amfani da wannan dama ba a wannan zagaye na biyu. Garkocin do, 'Yar Mage, 'Yar Mage, 'Yar Mage ya riƙe a waza, wanda garkocin do yana amfani da gogewarsa na tsohon dan dambe ya riƙe shi a hannunsa, wanda ko da ya mutu ba za a kare ba. Wato dan musulmi na biya shiga, wanda 'Yar Mage da ƙwarewarsa an yi turmi na biyu, 'Yar Mage ya nuna jarumtansa ta yarin taka, wanda ya farmaki a waza garkocin da farmaki mai kyau, wanda Ramadan Garba tuni ya samu nasara, ya karɓi tikitin su zuwa final tsakaninsa da Shaban. 'Yar Mage, wato sarki garkocin da ya rufe a waza, ya rufe a waza sai ya ƙi barin 'Yar Mage, kuma yana miƙa bakinsa.
In the match. Damage, capitalize on his weakness.
'Yar Mage.
Get me
Sarki garkocin do, wato 'Yar Mage.
You have made a name for yourself.
'Yar Mage.
Progressive of your own.
'Yar Mage, garkocin do, wato yana rufe a waza.
I know you.
I beat you. I train you.
Yar mage.
I made you.
Yar mage, garkocin da ya koma da makariya.
Sarki, you are my man.
Garkocin do daga ɓangaren Guramada.
One. I know I know what you can do. I take you to Edo.
Yar mage.
You go. Both of you
Yar mage wanda zuwansa kenan na farko a wannan wasa.
Gold medal in Edo State.
Zuwansa na farko kenan wanda garkocin do bai taba halatan wajen da bai ɗauka ba.
Fight.
Yar mage.
Best, you see what is happening. Jama'a, kun ga abin da ka faruwa.
Yar mage, yar mage.
Kun ga abin da muke magana ko?
Yar mage, garkocin do.
Jama'a, kun ga abin da muke magana ko?
Yar mage.
Kun gani ko?
Yar mage yana mace ne.
Kun ga abin da muke magana ko?
Yar mage.
Rafi, ka tsaya da masu.
Yar mage, farmaki mai kyau. Yar mage, alƙali da tsakiya ya ce a ɗaya. Wato wannan wasa sabida rashin bawa dama alƙali da tsakiya wasa.
Ofisa ara ara. A ba zai faɗa ƙarin da aka samu. Ƙarin da aka samu. A ba kama suna ya ba da 10,000. Ƙato mai doya ya ba da 2,000. Gargada kashe hanya ya ba da 500. Labaran supporters ya ba da 2,000. Madaki na Ebola ya ba da naira 5,000. Shi ke tashi. Ta Ramadan ya ɗaura hannunsa, Shaban ya ɗaura hannunsa. Kamar yadda muka faɗa muka ce, don wannan ne yau, wata ɗan maza ɗana kuma haɗin kai a wurin nan, ku ɗan ja da mutanen nan baya kaɗan, da ku da su gaba ɗaya a ɗauka, kaɗan yi baya kaɗan, yawwa kuma mu haɗin kai da Allah. Ku ba mu haɗin kai da Allah kaɗan kaɗan ja baya. Za mu je ga dabban mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ta, kwamishinan wasanni da matasa, ɗan giwa giwa ne, madara mai kama da nono, ɗa mai uba kamar uba. To wannan dan ba ku ɗan kura ta masa mai baki ko kana jin tsoro. Kana jin tsoro ba zai iya hannunsa, za mu ci gaba da dambe. Ramadan ya ɗaura hannunsa, za mu ci gaba da dambe. Ramadan Garba ya ɗaura hannunsa, Shaban ya ɗaura hannunsa. Mai girma, za mu gyara a gyara gambo maka da saurara mana haba. Ilaha illallah ga shi da wannan da kewa a gaida Mamman iyayen gida yawa wallahi a gaida wa gambo, a gaida wa gambo ya ce sun ya ce za a gyara wurin nan, za a buɗa shi, za a yi bene hawa hawa in ji wa gambo wallahi yana gaisuwa ta mai daraja.
Dan Garba kenan ya shigo cikin garsashi a wannan wasa da za a fafata tsakanin Ramadan da Sha'aban. A yau a filin damben gargajiya na Ado Bayero Square. A yau a wasan da ake fafatawa a filin Ado Bayero Square, Jami'ar Dambe Kano, za a fafata damba ne tsakanin Sha'aban da shi da Ramadan Garba. Sha'aban kenan ya shigo da ƙarshe shi alamun yana nunawa mutane cewa ya shigo da ƙarfinsa.
Ya ce idan Allah ya ba mu nasara, to ka zo ka karɓi ₦50,000, ka je ka sha ruwa.
Shaban.
Za mu je ga Nura ba takarda.
Ramadan
Ku dawo tsakiya.
Ya sa Shaban a gaba. Wannan wasa da za a fafata a filin damben Ado Bayero Square a nan Kanon Dabo, wasa ne mai zafi tsakanin Ramadan Garba daga ɓangaren Jamus, sai Shaban.
Shaban Aliyu.
Shaban Aliyu.
Shaban Aliyu.
Shaban Aliyu.
Shaban.
Shaban.
Ɗan shekara 22.
Shekararsa 22 na dambe, ɗan jihar Jigawa, ƙaramar hukumar Dutse, yana wakiltar ƙungiyar dambe ta Kudu.
Jigawa.
Wato an masa tafi mai girma wanda za su fafata wannan dambe. Wasa ne mai zafin gaske wanda Ramadan
Jigawa kenan. Ɗan shekara
Ramadan Garba ɗan shekara 21, Ɗan jihar Kano, ƙaramar hukumar Nasarawa, wato unguwar Gama A.
ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa.
Wato gashi da shi ma an masa tafi a wannan wasa da za a fafata. Wasa ne tsakanin Ramadan Garba,
Wallahi da girma.
Wato Ramadan Garba, kowanne Ramadan Garba yana so ya sa Sha'aban a gaba, Sha'aban ya ƙi yadda.
Minti 3.
Wannan wasa da iya Ramadan Garba kawai ake sawa kaftin, wato shi ma an sa ma jan kaftin, shi ma an sa, wato kowanne na kaftin a hannunsa. Ba mu san wane ne kaftin din ba wannan wasa, wanda za ku iya hanga cewa wato Ramadan Garba da kanmu za mu shaida wannan wasa mai zafi ne tsakanin Ramadan Garba dan Jamus da Shaban
Duk duniya tana nan jihar Kano.
wanda yake ɓangaren kudu. Wannan wasa ya jawo hankalin 'yan kallo sosai saboda wayannan 'yan wasanni sun nuna hazaƙa da dama su biyu da za a fafata wannan wasa. A yanzu yadda za ku kalli Ramadan Garba ya shigo cikin fili da karshashi, yana nuna cikakken ƙwarin gwiwarsa, inda Ramadan Garba ya iya wajen sarrafa dantsansa da kuma iya kakkaɓo abokan gaba a cikin sauƙi. Haka abokin fafatawarsa Shaban shi ma daga ɓangaren kudu ya shigo cikin karshashinsa. Shi ma Shaban ya kware wajen iya kakkaɓa hare-hare da kuma iya kai farmaki cikin hanzari.
Gwamnan jihar Kano.
Ya samu Ya samu wato tuni dai alƙali da tsake ya busa fafata a daba tsakanin Ramadan Garba mai ɗamara shudi daga ɓangaren Jamus, sai Shaban mai ɗamara ja, wanda Ramadan Garba ya samu nasara haso guda biyu akan Shaban, wanda Shaban bai taɓa samun nasara akan Ramadan Garba ba.
Abba Kabir Yusuf.
Ramadan shi ne ɗamara shudi, inda Shaban yake da jan ɗamara. Wato masu kallon mu, wannan wasa ne idan Ramadan ya samu nasara akan Shaban, Ramadan ya samu nasara akan Shaban, wato duka guda, duka guda, duka guda ya farmake shi, wanda gashi nan yana kai kawo. Wato duka ya farmaki Shaban, duka guda, duka guda ya farmake shi, wanda gashi nan yana kai kawo. Wato Ramadan ya farmaki Shaban, har yanzu Shaban bai samu nasara ya iya tsayawa ba.
Nasarawa local government. Nasarawa local.